ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 24 ga watan Zulqa'da, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 18 ga watan tara na shekara ta 2014. ‘Yan uwa, gashi kamar kowace Alhamis, buwaye gagara misali, mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a wannan masallaci Masjidun Rahma, inda muke karatu cikin littafin Nabiyun Rahma, wallafar babban malami, malamina, malaminku, Fadilatu Sheikh Dr. Abu Abdurrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu war'a. ‘Yan uwana, idan kuna biye da mu a karatun da muka yi satin da ya gabata, mun ji yadda malam ya kawo mana labari tiryan tiryan kamar yadda ya zo a hadisai, kamar yadda ya zo a sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina nufin abubuwan da aka rawaito na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta aikatawa ɗin kenan. Mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ya sauka a wani guri da ake kiransa Marar Zahran, ko guri mai suna Jamum, ko a yanzu ma ana kiransa da suna Wadi Fatima. Wani guri ne da ke daura da garin Makka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai da su rarrabu, kowa ya kunna wutarsa, sai ya zamto cewa wuta ce sun yi yawa, wanda ya tsinkayi waɗannan mutane daga nesa dole ya ƙara razana, saboda zai ce adadinsu ya wuce duk inda mutum yake lissafi. Kun ji yadda Abbas ibn Abdulmuttalib ya ɗan fita ya ci karo da Abu Sufyan da kuma Budail ibn Warqa. Kun ji yadda har Abu Sufyan ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musulunci. Kun ji dai yadda Abbas ɗan Abdulmuttalibi, Allah shi kara masa yadda, ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Abu Sufiyana wata alfarma in an zo buɗe garin Maka, domin shi Abu Sufiyana yana ɗan son a ce yana da alfarma da ɗan matsayi. Na'am, sarki ne, bayan da za a yi a ce mutum sarki ne kuma rana guda a ce ya koma talaka fituk, dole abin ba zai masa daɗi ba. Kun ji nan yanzu za mu je Gari ya waye, gari ya waye. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ammuhu al-Abbas an yahbisa Aba Sufyan bi madiq al-wadi inda khitam al-jabal hatta tamurra junudullahi fayaraha. Duk da dai Abu Sufyan ya musulunta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai daddara da musuluntarsa ba, dan ya san zai iya yiwa ya musulunta ne dan tsoro, amma ba dan haka ba, haka kawai a arha cikin sauƙi sarkin gari ya musulunta wanda aka yi ta fama da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa Abbas cewa ka killace Abu Sufyan, ka hana shi tafiya, ba wai ka sa masa sasari ko ka ɗaure shi a gidan jarum ba, domin lokacin ai babu gidan jarum, amma ana ya hana shi tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya wani abu wanda zai ƙara razana Abu Sufyana, wanda ko dan wannan ma zai ƙara miƙa kai bori ya hau, ba zai ma yi wani hoɓɓasa dan ganin ya yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jiya ya ga wuta, ya ga yawan musulmai, yau kuma za ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai masa. Sai manzon Allah ce to ina so ka tsaya da shi a gindin dutse kaza wanda mu kuma za mu zo muna wucewa ta gindin wannan dutse. Fafa'ala, sai Abbas ibn Abdul Muttalib ya yi abin da manzon Allah ya umarce shi, ya tsaya da Abu Sufyan, rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma tana wucewa yana ganinta. Famarratil qaba'ilu ala rayatiha, domin dama, domin in ayin da ake tsari in za a tafi jihadi ko in za a je yaƙi, duk da ke cewa akwai shugaba, akwai ƙirjin runduna, akwai jelar runduna, akwai damar runduna, akwai hagun runduna, akwai kunkumin runduna, hakan nan kuma ƙabilu kuma kowaɗanne ana ba su su zamto cewa suna ƙarƙashin tutar wani jagora nasu. Yadda dai ake yi bataliya bataliya ko matsayin mabunan wani difaca, ban san ba ni ba soja ba ne ba ko balle muku yaren yadda ake kasa mutane gida-gida a tsarin tsaro. Kullama marrat qabilatun ala qala ya Abbas, duk lokacin da wata kabila ta zo wucewa, sai Abu Sufyan ya kasa haƙuri ya tambayi Abbas, man hadhihi, wannan kuma wace kabila ce? Fa aqulu, sai in ce masa Sulaim, ai wannan kabilan Sulaim ne. Qala, sai Abbas ya ce, fa yaqulu, sai ka ji Abu Sufyan ya ce, mali wal Sulaim, wai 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 wai, ni ya zan iya da Sulaim? Ai ma'ana dai ya miƙa kai ko cewa mai zai iya yi wa Sulaim, ko Sulaim ɗin ta fi ƙarfinsa. Thumma tamurru bihi alqabilatu fa yaqul, sai wata ƙabilar ma ta zo ta ƙara wucewa, sai ya ce, ya Abbasu man ha'ula'i, Abbas wannan kuma suwa kenan? Fa yaqulu Muzaina, sai ce ai wannan ƙabilar Muzaina ce. Fa yaqulu mali wali Muzaina, ya ce to ni ban yaya me zan iya yi wa Muzaina? Ma'ana lamarin Muzaina ya bunƙasa, lamarin su yanzu ya wuce tsammani nan. Hatta nafazatil qaba'ilu, har kabila bayan kabila suka zo suka kammala wucewa. Ma tamurru qabilatun illa sa'alani anha. Abbas dan Abdul Muttalib ya ce ba wata kabilar da za ta wuce sai Abu Sufyan ya tambaye ni. Fa idza akhbartuhu bihim, inna bashi labarin su, qala, sai kaji ya ce, mali wa li bani fulan, yaya zan iya da banu fulan, dukan ya mun yawa, ban san ta ina zan kare ba. Hatta marra bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi katibatihi al-khadra fiha al-muhajirun wal ansar la yura minhum illa al-hadqa min al-hadid. Yace ana nan kuma can sai ga manzon Allah, shi ba a ƙarƙashin wata kabila ya zo ba, ya zo cikin tawagar muhajirai ne da lansarawa, manya-manyan sahabban da suka yi hijira da waɗanda suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su Abubakar, ga su Umar, ga su Usman, ga su Ali, ga su manya-manyan sahabbai dai.
Ba wani abin da kake gani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke wucewa da bataliyarsa illa alhadqa min alhadid, kawai sai dai ka ringa ganin wato sheƙin wato tsinin mashi ko sheƙin bakin takwabi ko sheƙin bakin kibiya. Kala subhanallahi ya Abbas. Da ya ga wannan sai ce tsarki ya tabbata wa Allah ya Abbas. Man ha'ula'i? Waɗannan kuma na ga suna daban ne. Bayan ma su ɗin ma ga cikin gayawa, kuma kana ganin muru'arsu, kana ganin karismarsu, ka san waɗannan na daban ne, dole su zamto na daban, ko ba haka ba? Sun sha lagwadar imani, sun sha madarar imani, imani ya riga ya samu gindin zama a zuciyarsu. Ƙala sai ya ce, ƙultu sai na ce, hadha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil muhajirin wal ansar. Ya ce ai wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan cikin tawagar muhajirai da lansarawa. Ƙala sai ya ce, ma li ahadin bi ha'ula'i qibalun wala taqa. Waɗannan yadda na ga suna tafiya cikin ƙasaita, tunda kun san in guri ne na yaƙi ko guri ne na karan barta, ana so mutum ya tafiya cikin confidence da ƙasaita da ji da isa. Sai ce waɗannan ai ba yanda za ka iya da su, ba wanda zai iya mai cin, ba wanda zai iya yin musu wani abu, ba ka da wata damar da za in ma za ka yi, za ka afka kansu, za ka rasa ta ina za ka mai afka musu. ثم قال سيتي والله يا أبا الفضل لقد أصبح ملك ابن أخيك اليوم عظيم. أبو سفيان duk da cewa ya musulunta ko, amma ai har yanzu bai koyi musulunci, mutum da kuma musulunci dan daga zaran an shige shi baya sa mutum ya zamto mai ilimi, dole sai in mutum ya karance shi. Sai ya ce wa Abbas, ya Abal Fadl, ya baban Al-Fadl, laqad asbaha mulka ibn akhika al-yawma azim. Lalle sarauta da mulki da ƙasaitar ɗan uwanka, yana nufin me? Abbas ɗan Abdul Muttalibi, wan ƙaƙani yake wa manzon, wa baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Yace yau mulkin sa kan ya girmama, a mulkin sa ya ƙasaita. Qala sai Abbas ya ce, qultu sai nace masa, ya Aba Sufyan, ya Abu Sufyan, innaha nubuwa. Shi fa na san ba irin naku ba ne ba, nasa ba irin naku ba ne ba, shi nasa annabta ne, ku ne masu mulkin gargajiya. Kala sai ce, fa na'am idan, to shikenan ni din ma na yadda hakan ne, tunda da ya riga ya musulunta. Kala sai ce, qultu anna jaa ila qaumika. Sai na ce masa, shawar da zan baka, in maza maza ka je ka ceci mutanenka, maza garzaya ka ceci mutanenka. Wa maza Abu Sufyana hatta jaa Quraishan. Abu Sufyana sai ya bazama, yayi gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana ya wuce, ya rigayi manzon Allah zuwa garin Makka kenan, har ya zo wa Qurayshawa. Fasaraka bi a'la sautihi, tunda lokacin babu amsa kuwa, babu kafafen watsa labarai, ko sarki ne in yana so ya sanar sai dai ya sanar ta hanyar ye kuwa, jama'ar gari sarki ya gaishe ku. Bayan gaisuwa ko sai kuma faɗi saƙo. Akwai kwando a kowane gari, akwai mai shela a kowane gari. Yayi saboda lamarin ba a buƙatar sai an gayyato mai shela, abu ne na wato yanzu yanzu na maza maza wanda ake buƙatar a ɗauka masa mai mataki na gaggawa. Saboda haka sarki da kansa yayye kuwa, ya ma'ashara quraishin, hadha Muhammadun qad ja'akum fi ma la qibala lakum bihi. Shugaba ya riga ya miƙa wuya, saboda haka tun a sanarwar farko ma kada wani ya ɗauka cewa ya yi kira ne saboda a zo a yi husuma. Ya ce a'a, ya kira ne saboda kowa ya zo ya miƙa kai. Ya ku Qurayshawa, ga Muhammad nan ya zo muku da wata rundunar da ba kuma san ta ina za ku iya tinkarata ba, wacce ba za ku iya da ita ba. Faman dakhala dara Abi Sufyan fa huwa aminun.
To amma dai na ɗan nema muku wata alfarma, na ɗan nema muku wani sassauci, saboda haka duk wanda ya shiga gidana, gidan Abu Sufyan kenan, ya amintu. Ku tuna dama Abbas ibn Abdul Muttalibi ya faɗa cewa manzon Allah ya ɗan yi masa kara don mutum ne wanda yake son ya zamto mai a ce yana da alfarma. Sai ya fara da kansa. Faqamat ilaihi zawjatuhu Hindu bintu Utba, sai matarsa Hindu ‘yar Utba ta tashi ta je gurinsa. Fa akhazat bi sharibihi, ta kama wato mai kiransa gashin bakinsa. Faqalat, ka san mace ko? Duk inda sarki ya kai sarki, ai sarkin garin mutane, sarkin mutane ne, amma banda me? Banda matarsa. Duk yanda liman ya kai liman, ya ɗauko rawani ya sa alkyabba ko ya sa babban riga, yana inna alhamdulillah, duk wannan mutanen gari ne. Amma idan ya koma gida ko dole ya ringa bi a hankali. Mata mai iyayen gida, Allah ji kan iyayenmu. Faƙalat, ta ce, uqtulul hamita dasima al-ahmasha saqaini. Kai dai Allah wadarai da kai, Allah ya kashe ka ma ya fi amfani, mai kirci da tsago wanda ba shi da alheri, lalatacce sakarai. Ta gaya masa bakar magana irin tasu. Kala, sai ce, wailakum la taghurrannakum hadhihi min anfusikum. Sai ya ce, kai jama'a, da ku nake, ku rabu da wannan, kada ta yaudare ku, kada waɗannan maganganun da yake take faɗa abin ya yaudarar da ku, ku rabu da ita. Fa innahu qad ja'akum ma la qibala lakum bihi. Ni na gano abin da na gano, ni na gano abin da bayan da za ku iya da shi, ba ku san yadda ma za ku iya fito masa ba. Amma ina ci gaba da faɗin zance na, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa aminun. Duk da cewa sun san yadda matarsa Hindu bintu Utba ke da matsayi, mai yiwa tana daga cikin irin mutanen da in ta zare masa idanu dole mai ya sassauta, amma suka ga yau gashi ta yi magana amma ko ta kanta bai ba. Ka san mutum a ce ra'ayin matarsa kuma ya tsallake cikin abin da zai iya zaɓar ra'ayin nata, zai kuma iya zaɓar ra'ayin wani. Ka san sai ya zamto dole, ko ba haka ba? A in aka zaɓi ra'ayinka a koma gida aka ɗaga maka hankali, ko ba haka ba? Sai dai abu ne wanda ke da maslaha na me, na al'umma, to wannan ko ba a maganar mata, ba a maganar iyaye, ba a maganar kowa. Amma dai inda zaɓi na duniya, in kai ra'ayin matarka ba kai laifi ba. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Yace kai, zancen fa na gaske ne, ba na wasa ba, ku rabu da wannan shashashar. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyana yana cikin aminci. Qalu, sai suka ce, qatalaka Allah, Allah wadaranka, Allah wadaranka, wa ma tughni anna daruka. In dai lamarin kamar yadda kake faɗa ne, cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da irin wannan shiri, in mun shiga gidanka, mai gidanka zai amfanar da mu? Kala, sai ce, kai, wa man aghlaqa alaihi babahu, ko wa man ughliqa alaihi babuhu fa huwa amin. Ba ku san abin da na sani ba, ba ku sani ba, ni ai na riga na tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rage muku dai, ni zan ci gaba da faɗin saƙo. Wanda ma ya shiga gidansa ya kulle ƙofarsa, to yana cikin aminci. Wa man dakhala al-masjid al-haram fa huwa aminun. Wanda ya shiga masallaci Masjid al-Haram, yanda Ka'aba take, fa huwa amin, shi ma yana cikin aminci. Masallaci mai alfarma kenan. Da suka ga lamarin fa da gaskiya Abu Sufyan yake, saboda haka tun suna ɗaukan abun wasa ne, dole suka ɗauki abun da gaske. Fatafarraqa nasu ila durihim wa ila almasjidi. Kafin ka ce kobo, sai mutane kowa na mi wasu na dosar gidajensu, wasu kuma suna dosar masallaci, kowa na neman mafaka. Malam ya ce, wa fi mururil kata'ibi amama Abi Sufyana qala Sa'ad ibn Ubada wa huwa yahmilu rayat al-ansar li Abi Sufyan: al-yawma yawm al-malhama, al-yawma tustahallu al-ka'aba. Da aka zo ana wucewa ta gaban Abu Sufyan, Malam ya dan mai da mu baya kenan. Sai ce a lokacin akwai wani abin da ya faru. Sa'ad ibn Ubada, shugaban Lansarawa wanda yake ɗauke da tutar Lansarawa a wannan lokacin, tunda kun san ɗayan Sa'ad ɗin mun karanta cewa ya rasu, Sa'ad ibn Mu'az. Dama ɗaya shugaban Khazraj, ɗaya kuma shugaban Aus. To da babu Sa'ad ibn Mu'az, sai zanto cewa shugabancin mutanen garin Madina Lansarawa ya koma ƙarƙashin Sa'ad ibn Ubada. Da ya zo yana wucewa ta gaban Abu Sufyana, sai ya kalle shi ya ce, al yawma yawmul malhama, eh, yau ne ranar ƙin dillanci. Al yawma tustahallul ka'aba, yau kan duk abin da ma ake yi wa Ka'aba na alfarma cewa ba a yaƙi a cikinta, ba a zubar da jini a yadda take, ba a yin yaƙi a cikin harami, duk yau za a halatta, yau za a mai ɗauki fansa, za a ɗauki, za a ɓata wannan matsayi. Fashaka zalika Abu Sufyana ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan maganar yayi ta dan shi bai san labarin cewa Abu Sufyana ya riga ya musulunta ba. Saboda haka sai Abu Sufyana ya kai kukan wannan zance da ya ji wanda bai masa daɗi ba zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai manzon Allah ce, kadhaba Sa'ad, Sa'ad yayi kuskure. Domin kalman alkadhibu Larabawa suna itlaƙin ta idan mutum yayi kuskure, amma ba wai yana nufin cewa wane yayi ƙarya ba, tunda kun san ka kalli idan mutum ka ce masa wane yayi ƙarya, wato akwai cin fuska a ciki. Sai dai ka faɗi wani abun da yake ba ƙaryar ba, kamar ka ce to wannan da ya zuƙi ta malla ne, wannan da ina gani akwai ƙarin gishiri, abin nan ba haka yake ba, labarin nan an yi ƙari a cikinsa ko an jirkita labarin, kaga da duka ƙarya ne ko? Walakin hadha yawmun yu'azzimu Allahu fihi al-Ka'ba, ya ce ba haka lamarin yake ba, yau ne ma Allah zai girmama ɗakin Ka'aba. Wa yawma tuksa fihi al-Ka'ba, yau ne za a sa wa Ka'aba riga, za a yi wa Ka'aba sutura. Wasu ke cewa daga wannan ne aka samo wato asalin yi wa ɗakin Ka'aba riga, tunda ko san ɗakin Ka'aba in kuna kallonsa ko ta hanyar kallo-kallo ko ta hanyar akwatunan talabijin ɗinku za ku ga tana ɗauke da me wata riga. Akwai wata ma'aikata ta musamman ce gaba ɗaya ma'aikatar aikinta shine yi wa Ka'aba riga. Tana ɗauke da ma'aikata sun kai kimanin mutum 200. Kuma wannan rigar ana saƙa ta da hannu ne, ba da ɗinki ake mai ba ake saƙa ta ba. Kuma rubutun da ake yi ana yin rubutun ne da me, da ruwan gold. Saboda haka wato rigar Ka'aba kuɗinta yana haura sama da dalan Amerika miliyan 2, kamar yadda wani lokaci da muka je ziyara gurin da ake wannan riga, jagororin wannan guri suke faɗa mana, tunda kun san ana makaranta akwai irin excursion da ake mana, amma ba irin na 'yan boko ba. Abubuwan da aka karantar cewa gurin Khaibara, gurin Badar, gurin Hunain, gurin Tabuk, gurin kaza ko bayan an karantar da ku tarihin kuma sai a ɗauke ku a kai ku a gwada muku gurin, ku gan shi practically bayan kun karance shi theory. Wannan sai wanda Allah ya so da wannan falla ko zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama birrayati fa utiyat libnihi Qais. Sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a samo wata tuta ma, sai aka ba wa ɗan gidan Abu Sufyan mai suna Qais. ‘Yan uwana, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai darajanta Abu Sufyan ba? Ya darajanta shi, ya ba shi matsayinsa, ya ba shi alfarmarsa. Wannan uslubi ne ya kamata masu karantarwa da duk mutumin da yake so ya jawo mutane zuwa ga addini, ya girmama mai daraja, ya girmama mai mutunci, mai matsayi, ya bashi mai matsayinsa. Nana Aisha tana cewa anzilun nasa manazilahum. Ba abun burgewa ba ne ba kana zuwa gari ka ci mutuncin manyan gari kuma ka ce kana so kai min kai da'awa. Ai su karan kansu manyan garin ma su ma wato fasinjan ka ne, suna kana da buƙatar su hau me, su hau motar ka Da za ka ɗora su akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yadda za ka kira kowa haka ya kamata ka kira manyan mutane, ƙananan mutane, talakawa, masu mulki, maza, mata. Shi mai da'awa kowa nasa ne. Manufarsa kuma shine isar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin gidaddajin mutane. Shi yasa baka isa ba in kana da'awa ka ce kaiwa na ina jin haushinka, kada ka yadda ka ji karatuna. Ka isa ka faɗa man? In ba haka ba ka gamu da min faɗin Allah subhanahu wataala: innal ladhina yaktumuna ma anzalna min bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Malam ya ce kata'ibul imani tadkhulu ila Makkah fi manzarin yahuzzul quluba. Malam ya ce rundunar imani, rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbai tana shiga garin Makka cikin irin wani tsari wanda dole in ka gansu a irin wannan tsari sai ya jijjiga maka zuciyarka. Wa za'imu Quraishin yanzuru wa yudhiluhu wa yurawwi'uhu ma yara hatta intalaqa musri'an ila Quraishin yuhadhdhiruhum wa yunziruhum wa ya'muruhum bi'adami al-muqawama wal-luju' ila al-masjid al-haram wa ila durihim. Ba ma talakawa ba, waɗanda su dama za su iya bi cikin sauƙi, dama waɗanda sai an buga an wato gwada ƙwanji gabanin su iya miƙa wuya, su ne mai manyan gari ko su ne ke da mulki. Ko rigima ake, waye kowa tsoron rigima? Ba manya ba? Suwaye ba sa suwa su ga an me an kada mutane? Babu kamar me waɗanda suke da dama da waɗanda suke da mulki a gari. Tunda shugaba ya gane cewa tunda shi ya fi kowa sanin mutane suke da shi, ya fi kowa sanin tanadin makamansu, ya fi kowa sanin ƙarfin sojansu, amma ya miƙa kai. Wannan ma ya saka ya yi gaggawa je gurin Ƙurashawa, yana musu gargaɗi, yana musu gargaɗi, yana wato nuna musu su yi hankali, yana ma umartarsu da cewa kada wani ya fito ya yi wato fito na, kada ya fito ya yi fito ya nemi mai fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya miƙa kai, kowa ya tafi masallaci, ko kuma in ba za ka iya zuwa masallaci ba ka koma gidanka. Wa innaha la'ibratun azima turassiqu fil qulubi al-yaqin bi nasrillahi azza wa jalla li ibadihi al-mu'minin. Yan uwana, wannan abun lura ne in ji malam mai girma wanda ya kamata ya ƙara tabbatar da wato tabbacin gaskiyar musulunci da alkawarin Allah cewa lalle rundunar Allah su ne masu cin nasara yanzu ko daga baya, ko ba haka ba? Wa inna jundana lahumul ghalibuna. Malam ya ce hakan nan suka shiga garin Makka. Yanzu Abu Sufyan da abokinsa Budail ibn Warqa da aminin su Abbas ibn Abdul Muttalib da rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin jagoranci mai gaskiya abun gaskatawa badaɗin Allah fiyayyen halitta cikamakon annabawa shugaban manzanni, yabo da aminci ya ƙara tabbata a gare shi, yana jagorantar wannan runduna suna cikin garin Makka. To ƴan uwana, malam sai ya sake ɗaga mu ya je da mu wata gaba kuma ta daban, ya yi mata take da cewa fi dukhuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimina Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka. Kowa ya riga ya miƙa kai ko? To sai malam ya dawo da mu baya cewa akwai ‘yan wasu abubuwa da suka ɗan faffaru lokacin da manzon Allah zai shiga, wanda ɗazu a cikin labarin ba a kawo mana su ba. Ya kamata mu koma baya mu ji su don ya zamto cewa labarin ya zo mana cikakke kamar inda abin ya faru. Sai malam ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Makkata min a'laha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga garin Makka min a'laha, ta samanta. Ba ana nufin cewa jirgin sama ya mai ba ya shigo ba.
Kun san wanda ya san yanayin garuruwan karkara ya san cewa za ka iya cewa nan ne tudu, can kuma mai gangare. Ma'ana akwai ɓangaren tudu, akwai ɓangaren da yake mai gangare ne. To ta ɓangaren tudu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo. Kun ga wannan ma akwai dabara ta me ta yaƙi. Inda ya shigo ta ɓangaren gangare ne, da zai zamto cewa bai san abin da ke mai ba, ba zai fito musu ba babu nan. Wato dai akwai, tunda ni ba soja ba ne ba ko ba ko mayaƙi ba ne ba, saboda kada na shiga bayanin da ba zan iya fita ba, na bashi a haka. Wa amara Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu fadakhala min asfaliha. Ya umarci Khalid ibn Walid cewa shi kuma ya shigo ta ɓangaren mai gangare. Waja'ala Aba Ubaidah radiyallahu ta'ala anhu ala al-hassari. Shi kuma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah aka umarce shi da cewa shi ya jagoranci masu tafiya a ƙafa. Ma'ana irin dabara da ta yaƙi ba wai ɗuɗu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ba, an rarraba mutane tunda dama an zo ne da shirin in sun ji tsoro sun miƙa kai shi kenan a zaman lafiya, in ba haka ba a buga. Wa humul musham al mushat alladhina la silaha lahum. Al hassar su ne waɗanda suke masu tafiya a kafa waɗanda ba su da me makami. Wa qad tajamma adadun min sufaha'i Quraish ma Ikrimah ibn Abi Jahl wa Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr. Akwai wasu waɗanda suka ƙiyarda da reality, suka ƙiyarda da abin da ke ƙasa, duk da cewa sun san ga manzon Allah ya mamaye su ba zato ba tsammani, amma su ba su amince a cewa za su miƙa kai bori ya hagu cikin sauƙi ba. Sai suka ga cewa za dai su ɗan gwada su ga ko za a ɗan iya bugawa, ko aƙalla in Allah ya ba su sa'a su ci nasara. Za a gan su galibin su matasa ne. Akwai Ikrima ɗan Abu Jahil da Safwan ibn Umayya da Suhail ibn Amr bi makanin bi fi Makka. Wawaye ne, domin ko ba san cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da za a iya da shi ba. Manya da tijai waɗanda ko da ba imani a lokacin, amma sun gane cewa da dabarar yaƙi da bayan da aka iya da su, saboda haka suka miƙa waya. Su ne su Abu Sufyan. Amma waɗannan suka ce a'a, sai an gwada. Suka taru a wani guri da ake kiransa Khandama, wa azamu ala muwajahati almuslimina wa qitalihim. Su suka kudurta cewa sai an gwada akan san na ƙwarai, sai an buga ko. Saboda haka sai suka ce sai an dan yaƙi, sai an yaƙi. Falaqiyahum al-muslimuna bi qiyadati Khalid radiyallahu anhu. Sai suka gamu da gaban su, saboda jagoran wannan shine Khalid, jagoran musulman da suka fuskance su. Ba wai dukkan musulmai suka mai ba suka fuskance su ba, a wasu kawai manzo Allah ya zaba ƙarƙashin Khalid ibn Walid cewa su fuskance su. Wana washuhum shay'an min qitalin, ko suka dan wato dan yi gurmurzu dan kaɗan da su, don almunawasha aka dan fara bugawa sai aka bari, ko saboda tuni aka lashe su, ba za a ce wai turnuku aka yi ba, a'a kawai aka dan fara bugawa sai aka lashe su. Wa usiba min almuslimin ithnan, aka ci nasara, aka suka ci nasarar kashe musulmi guda biyu. Wa min almushrikin amma sufa 12 rajulan, aka kashe musu mutum 12 a garin su. Wan hazamu, saboda haka duk sai suka tarwatse. Qala Abu Huraira, Abu Huraira Allah shi kara masa yadda da shi aka zo, ya ce kunna ma a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yawmal fath, ranar da manzon Allah ya buɗe garin Makka. Faja'ala Khalid ibn al-Walid ala al-majinnati al-yumna, sai sanya Khalid ibn Walid cewa ya jagoranci ɓangaren hannun damar rundunar. Waja'ala Zubair radiyallahu ta'ala anhu al-majinnati al-yusra, shi kuma Zubair ibn al-Awwam aka ce shi kuma ya jagoranci ɓangaren rundunar ta hagu. Waja'ala Aba Ubaidata alal bayadiqa, shi kuma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, manzon Allah ce kai ne shugaban masu tafiya a kafa, wa batnul wadi, da waɗanda za su biyo ta kwari. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce ya Aba Huraira, Ya baban Huraira. Huraira dai ba suna ba ne ba, sunan kyanwa ne, kyanwar ma karama. Shi Abu Huraira da akwai dalilin da yasa ake ce masa Abu Huraira. Imam al-Bukhari cikin littafin Al-Adab al-Mufrad ya kawo riwaya cewa Abu Huraira idan zai zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zo yana rimbune da ‘yar kyanwarsa a gefen rigarsa. Idan ya zo sai ya sake gefen rigarsa sai ta tsalluko. Sai manzon Allah ce masa ya Aba Hir ko ya Aba Huraira. Shikenan sai wannan suna da manzon Allah yake masa laƙabi da shi ya bi shi, sunansa na asali kuma Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi ya ɓace. Udu uliyal ansar fada'autuhum faja'u yuharwilun. Yace kiramin lansarawa mutane na, kada su ga mun zo garin Makka su ɗauka cewa na zo cikin mutane na, kiramin su. Abu Hurairah yake cewa sai na kirawo su, sai suka zo suna gaggawa. Faqala ya ma'ashar al-ansar tarawna awbasha Quraish? Qalu na'am. Qala unzuru idza laqitumuhum gadan an tahsuduhum hasdan. Yace kai kuna ganin waɗannan lalatattu cikin Qurayshawa, sakarkarun da ba su yi imani ba, ruɗaɗɗu ɗabgaggu cikin Qurayshawa? Suka ce mun gansu ga sunan. Yace to idan mun je gobe, wannan duka manzo Allah ya faɗa musu ne gabanin su shiga garin. Suka ki miƙa kai bori ya hau, suka nemi su fito na fito da ku, ku giggirbe mun su giggirbewa, kada ku samu damuwa cewa ƴan uwana ne, kada ku samu damuwar cewa mutanen gari da ne, ai ku ne ƴan uwana na gaskiya. Innamal mu'minuna ikhwatun, ƴan uwantakar imani yafi ƴan uwantakar jini. Wa akhfa bi yadihi wa wada'a yaminahu ala shimalihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dunkula hannunsa haka ya ce musu maw'idukum as-safa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan kuma an dawo da mu zancen bayan ya shigo gari, sai ce to mu haɗu da kowa da kowa a Safa, a yi assembly. Ƙala sai ce fama ashrafa yawma idhin lahum fama ashrafa yawma idhin lahum ahadun illa anamuhu. Ko a'a, manzo Allah lokacin da yake faɗa musu waɗancan cewa an kun je ku girbe su, in suka nemi su yi fito na fito da ku, sai ce to shikenan na ba ku wannan aikin, mu haɗu a me akan dutsen Safa, a can za mu yi cincirin domin taro, a nan ne zan yi bayanin wato buɗewa. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zance nasa yana ishara da cewa yana da tabbacin cewa a wannan karan za a buɗe wannan gari, saboda Allah ya bashi labari. Dama can an ɗan masa manuniya cewa inna fatahna laka fatahan mubina. Fama ashrafa yawma idhin lahum ahadun illa anamuhu. Ba wani a wannan rana wanda yayi ƙoƙarin fuskantar su illa anamuhu, sai da suka sa shi barci. Yaya mun gane ma'anar barci a nan gurin? Suka aika shi mai lahira. Ai ko a cikin hadisi manzo Allah ce annawmu akhul mauti. Da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shin 'yan aljanna suna barci? Sai manzo Allah ce ba sa barci, saboda annawmu akhul mauti, ai barci dan uwan mutuwa ne. Huwa alladhi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Kullum cikin dare akan kashe ka ta hanyar barci. To ana muhu a nan gurin suka mai da shi kamar wanda yake barci, suka mai da su gawa. Qala, bayan an gama cin nasara, wa sa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama as-safa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya ɗale dutsen Safa. Wa ja'atil ansaru fa atafu bis safa, sai lansarawa suka zo suka kewaye dutsen Safa. Faja'a Abu Sufyan faqal, sai Abu Sufyan ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ya manzon Allah. Wannan fa ba a gama taruwan ba kenan, ma'ana dai wasu suna gida suna ɓoye, wasu sun shiga gidan Abu Sufyan, wasu suna ɗakin Ka'aba, wasu suna ɓoye.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma yana kan dutsen Safa. Sai Abu Sufyan ya sake zuwa dan ya ƙara samun tabbaci a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙara jaddada masa alƙawari cewa ba za a yi musu komai ba. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ubidat khadra'u Quraish la Quraish ba'da al-yawm. Yau kan dai an gama kakkaba duk Qurayshawa, daga yau babu wani ba Quraishi da zai rage, dan su ne mazauna garin Makka. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya ƙara bashi tabbaci a wannan karama, bayan tabbacin da ya bashi cewa je ka, ba abun da zai faru da su, har yanzu ina nan akan alƙawari na. Man dakhala dara Abi Sufyana fa huwa aminun, wanda ya shiga gidan Abu Sufyana yana cikin aminci. Wa man alqa silaha, kai ko ma mutum bai shiga gidan Abu Sufyana ba, ko mutum bai je masallaci mai alfarma ba, kai ko mutum bai shiga gidansa ba, daga zaran mutum ya ajiye makami yana yawansa, in dai ba makami a jikinsa, wa man alqa silaha fa huwa amin. Kaga nan ma an bashi wani ƙari, ya ce wa man aghlaqa babahu fa huwa amin. Duk mutumin da ya rufe ƙofar gidansa ma yana cikin aminci. Qalat al ansar, lansarawa suka ce, amma ar-rajulu faqad akhadhathu ra'afatun bi ashiratihi wa raghbatun fi qaryatihi. Sai suka ga saukin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yawa, har suka fara tsammanin cewa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai irin abin da aka masa na wulakanci da cin zarafi da azabtarwa, tunda dai in aka maka ya halatta ka ɗan rama, waje za'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Ko ɗan ramawar ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaki. Suka ce kawai tausayin kabilarsa ta me ta kama shi, san birninsa ya kama shi, saboda haka mun kaɗe a yanda manzon Allah ya nemi zaman lafiya ya kyauta musu nan, mun san manzon Allah ba zai ma koma garin Madina ba. Kenan suka shiga damuwa, kawai ya dawo gida. Su damuwarsu ba wai dan mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan afuwar ba, a'a, sun fahimci cewa afuwar ta yi yawa, ƙarshe kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ma ci gaba da zaman sa ne a garin Makka. Saboda sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ba wai ya bar garin Makka ne dan baya san garin Makka ba. Saboda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bar garin Makka, sai da juya ya ce wa garin Makka, innaki la ahabbil biqa'i ilayya laula anna ahlaki akhrajuni minki. Wannan gari shine mafi soyuwar duk wani guri a gurina, laula anna ahlaki akhrajuni minki, ba dan mutanen garin sun fitar da ni da wannan gari daga wannan gari da ƙarfin tsiya ba. Zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son garin su? Asali son gari ba laifi ba ne ba, in dai ba wai kai kabilanci ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son wannan gari ne saboda farko dai shine guri mafi alfarma a duniya, kuma shine gurin da in kai sallah zaka samu ninkin baninkiyar lada sama da kowane guri a me. Shi yasa za ga duk wani mumini kowa yana son Maka ko waj'al afidatan minan nas me tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Ibrahim yana daga cikin addu'ar da ya yi wa garin Makka, sa wato zuciyar mutane tana son garin Makka. ‘Yan uwana, yanzu a cikin kunna akwai wanda baya son zuwa Makka? A lalle akwai, dan kuwa waɗanda suka amsa ba su wuce mutum kaɗan ba. Jama'a, ku ba da shaida wa mutane sauran duniya da suke ganin mu cewa ba kwa san Makka. Na'am? Ok. Kuna san Makka ko? Ba kowane musulmi na san garin Makka. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙulla ƙauna da soyayya tsakanin zuciyar mumine da me da garin Makka. Wa nazala al-wahyu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan fa ba magana ne da suke tafili ba, wato tunani da yawa wasu suke a cikin zuciyarsu, wasu ma sun dan fara tattaunawa, to dai mu mun kaɗe a ce ba manzon Allah ko manzon Allah na raye, ai garin namu ma zai rame, saboda ga manzon Allah a nan gurin, waye zai je garin mu? Kaga mutum mai hankali wanda ke son ci gaban garinsa so yake yi baki su zo.
Domin gari yana rayuwa ne da me? Da baki. Wai galibi ɗan gari a gare shi sakankancewa yake yi, yana jin cewa yana cikin danginsa ko ina nasa ne, sai ga baya iya tsinanawa kansa me komai. Amma shi wanda yake bako in ya shigo gari ya san mutuncinsa shine abin da yake da shi ko matsayin da ya samu ko ilimin da ya samu. Saboda haka za ga ya ta gwagwarmaya har shi ma ƙoƙarinsa me ya ɗaga kansa, ko da ba shi da ƴan uwa a garin, amma yana da mutuncin da za a iya yi da shi a garin. A garin haka ne sai ga yayi fintin kawwa ƴan garin. Wannan fa ba wai a garinku ba, kowane gari ma haka yake, kowane gari ma haka yake. Wannan sunna ce ta rayuwa. Saboda haka ƴan uwana, da duk yadda mutum ya samu kansa a garin su ne ko a garin wasu, kada da ya zamto mutum talaɓoɓo wanda baya wato tsinana komai a duniyan nan. Qultum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ya sauka masa, Allah ya bashi labarin abin da suke ɗanta cewa, abin da suke ciccewa tsakaninsu. Kala, sai manzon Allah ya ce musu bayan saukan wahayi, qultum amma ar-rajulu faqad akhadhathu ra'afatun bi ashiratihi wa raghbatun fi qaryatihi, ala famasmi idan. Eh, na ji abin da kuke cewa, ya ce wallan sarawa. Ya ce bayan sun haɗa kan dutsen Safa, ya ce musu, na ji abin da kuke cewa, cewa wannan mutumi wato tausayin ƙabilarsa ta kama shi da yawa, kuma ga dukkan alamu ya fara ƙauna da son garinsu. Haka kuke faɗa? Kowa ya san an faɗa ɗin ko? Sau da ka sai idanu sai ce to shikenan, famasmi idan, in dai har haka ne yanzu daga yau yau yau, saboda mun ci nasara har na fasa ku na manta da ku, menene sunana? Ku da kanku ku faɗa mun sunana. Wa zai iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam butulu? Ka faɗa ma, ka rabu da imaninka. Wa zai iya faɗin wani mummunan suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ce, qala laha salasan, sau uku manzon Allah na faɗa, kowa ya ji tsoro ce. Sai manzon Allah ce musu to ana Muhammadu, ni Muhammadu ne, Abdullahi, bawan Allah, saboda haka na wa rasuluhu, ni ko manzon Allah ne. Wannan muƙami na bauta ga Allah da muƙamin manzanci shine abin da ya mun komai, ba wai maganan garin Maka ko garin me ba ko wato kabila ta Qurayshawa ba. Ni kawai maganar musulunci da addini ita ce damuwata. Saboda haka ashe ƙaunar da manzon Allah yake wa garin Makka, yana ma maka ƙaunar ne saboda akwai abubuwan samun lada a cikin garin Makka. Kun gane? Hajartu ila Allah wa ilaikum, na yi hijira zuwa ga Allah, na yi hijira zuwa garinku. Fal mahya mahyakum, ku kwantar da hankali, gurin da zan rayu dai gurin da me za ku rayu ne. Wal mamatu mamatukum, gurin rayuwa ta yadda zan rayu har na mutu, gurin rayuwar ku ne dai can garinku ne, a can zan rayu. Wal mamatu mamatukum, ba wai kawai wasu 'yan shekaru zan yi kuma in sake dawo ba. Rasuwa ma da mutuwa ma in Allah zai ɗauki raina, zai ɗauki raina a garinku ne, saboda ku samu tabbacin ba zan bar garinku ba. Wannan ma yana gwada cewa, yana gwada cikakken wafa'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah ke cika alƙawari, yanda manzon Allah ke da mutunci da mutunci da sani ya kamata sallallahu. Kaga garin Makka dama nan ne cibiyar musulunci, nan ne cibiyar me wato abubuwan musulunci. Yanzu ka ɗauki garin Madina, abubuwan da zaka ce akwai masallacin manzon Allah, akwai dutsen Uhudu ko su ne guraren da suke zaka ce nassin hadisi ya ambace su da wani matsayi. To amma garin Makka fa ga masallacin, ga Zamzam, ga Arfa, ga Mina, ga Muzdalifa, ga kaza, ga kaza, ga sallah, ga aikin hajji, ga umra, ga dawafi, ga Hajar al-Aswad, ga Ka'abar kanta. Amma saboda duk da wannan damar manzala ce a ai waɗanda aka fara gini da su da su za a mi da su za a ci gaba da wannan. Yana gwada wato haka ya kamata mutum ya zamto mai mutunci da daraja da sanin ya kamata. Kada ka ringa biyo wasan zuciyarka, ka ringa yin abin da ke na ya kamata. Qalu wallahi ma qulna illa dhannan billahi wa rasulihi.
Suka ce eh, gaskiya mun faɗa, amma wallahi ƙauna wa Allah da manzon Allah ya sa me muka faɗa. Kala sai ce fa inna Allah wa rasuluhu yusaddiqanikum wa ya'dhiranikum. Kada ku damu, ni ma na san haka. Kawai dai kun faɗi magana ce ba a so a batta ta ci gaba da me da watsuwa, har ma wani ya je ya faɗi abin da zai iya fitar da shi daga musulunci. Allah ya gaskata, Allah da manzansa sun gaskata abin da kuka faɗa min cewa kun faɗa haka ne dai kawai dan ƙaunar Allah da kishin Allah da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa ya azirani kuma sun ba ku uzurin haka. Malam ya ce abin da ya faru shine khafal ansaru anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastaqirru ba'da al-fath bi Makkah. Lansarawa sun ji tsoron cewa mai yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa zai dawo da zama garin Makka bayan buɗe garin Makka. Faqalu alladhi qalu, wannan yasa suka faɗa abin da suka faɗa. Li'azimi mahabbatihim li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, saboda girman ƙaunarsu da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa khashyatihim an yabta'ida anhum, da tsoron da suke yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na nesa da su. Walakin rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa alqudwatu wal uswatu fi kulli khair. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huwa alqudwa, shine abun koyi, wa huwa al-uswa, shine abun kwaikwayo fi kulli khairin, cikin duk wani abun da yake alheri ne, wa wafa, da duk wani abun da yake mai wato rama mai rama wa kura aniyarta, ba ramuwar gayya ba, rama wa kura mai aniyarta. Ba wai kawai karin magana na Hausawa cewa wafa, wato in aka maka abun alheri kai ma haka ka saka, kai ma haka ka rama. Kamar da ya zo cikin Sunan Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Duk wanda ya muku kyakkyawa, ku yi ƙoƙarin ganin kuma kun rama masa. In ba ku da abin da za ku rama masa, kada da ya zamto cewa ku ba ku yi komai ba, ku yi ta addu'a har sai kun ga cewa lalle kuma da addu'a nan dai yanzu kam kun saka masa. Malam ya ce wa wafa'un lam yansa ma bay'uhum alaihi fil aqba, bai manta abin da suka yi masa mubaya a kai ba a gamuwarsu ta farko da ta biyu, al-aqbatul ula wa thaniya, wa istiqbalihim wa nusratihim wa himayatihim. Manzon Allah bai manta da yadda suka tarye shi ba, da yadda suka taimake shi ba, wa himayatihim, da yadda suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Lam tansahu dhalika mahabbatu baldatihi, wannan bai sa ya mance da ƙaunar da ke wa garinsa ba. Walam tughayyirhu farhatul fathi wa ma nasiya al-ansaru wa ma nasiya al-ansar. Farin cikin buɗe garin Makka bai sa manzon Allah ya manta da duk wannan falala da matsayi da abin da suka yi ba. Wa ma nasiya al-ansara wa makanatahum, manzon Allah bai manta da lansarawa ba da matsayinsu, wa hubbahum, da ƙaunarsu ga manzon Allah. Faƙala lahum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu almahya mahyakum, gurin rayuwa dai yanda zan rayu a garinku ne, wal mamatu mamatukum, yanda zan rasu zan rasu ne a gurin da kuma za ku rasu a garinku. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwantarwa lansarawa hankali. Lokaci yayi na dakatar da wannan karatun. Yanzu mu jira zuwa sati na gaba, za mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga garin, yadda manzon Allah zai shiga Ka'aba, da yadda manzon Allah zai tarar da gumaka a cikin Ka'aba, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wa waɗannan gumaka. Sai in Allah ya kai mu sati na gaba sai mu ji abin da zai faru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن.
إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن.
All across ocean and land,